Gayya babu kyau, sai matsarkake niyyar mutum aure. Cutar da mata babu kyau, cutar da mijinki babu kyau. Aure ibada ne. Duba San ramuwar gayya babu kyau, sai matsarkake niyyar mutum aure. Cutar da mata babu kyau, cutar da mijinki babu kyau. Aure.
Anti, dama aure caca ne, ban sani ba.
Ah, ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata, ko ki samu mai ci miki mutunci.
Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan samu yancin kaina a wajen namiji ba.
Wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Amma dai mata ba su da imani wallahi.
Kwarai da gaske.
Maza ke ba su da mutunci. Tun ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Na kirkin sun mutu.
Ke ban sha ja miki kunne ba? Duk sanda kike ga da mutane muna magana, kar ki ƙara zuwa wurin ki laɓe ko kina ji ko ina waya ko wani abu.
Ni fa matarka ce. Kamata ya kai amfani da ƙwaƙwalwan kanka kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke.
Hausawa sukan ce a daina yaban ɗan kuturu sai ya tsufa da yatsunsa. A ya nema, an bashi, an yi buki, an cashe. Amma bayan wata 2 kacal sai zaman ya fara tangal-tangal. Mutuncin mace.
Kali, ka taimaka ka kai na asibiti, wallahi mutuwa zan yi.
Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayen ki suke, ina iyayena? Da haka daga ni har ke duk za mu mutu, lokaci kawai muke jira.
Mutuncin mace.
Hafsat!
Mutuncin mace.
Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyau sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shaƙatawa honeymoon je garin Turai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na.
A zaman mani da ke matsayin matata baki bata mai.
Mutuncin mace.
Darling.
Na gaya miki kar ki ƙara kirana da wannan suna. Suna na Khalid.
Duk macen duniya da ka ganta a yanzu tana buƙatar kulawa, musamman ma daga wajen mijinta.
Duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki. Da haka ba mu da lokacin wannan abin wai shi soyayya shirme kawai.
Zaratan 'yan wasa Adam A. Zango, Zaharaddin Sani, Rabi Rikadawa, Fati Washa, Fati Edimina, Abdul M. Sharif da dai sauransu.
Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa min.
Me kenan?
Da ka ce min baka taɓa yin budurwa ba.
To ko ya miki babban ƙarya, bari ki ce gaya miki. Ƙarewar budurwa da yake da shi, mata yake da shi, kai ƙarewar ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a ciki.
Saboda rashin mutunci da akuyanci har nan kika biyo ni, na rantsa da girman Allah idan ba sai na ci.
Kakka kuskura ka zage ta, kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena.
Co-producer Musa A.A. Rashid, shiryawa Alin Dima. Mutuncin mace.
Malam, me ya haɗa ka da matata?
Ya za ka zo ku tare mana hanya?
Na tsaya a hanya, me ya haɗa ka da matata? To na rantsa da Allah ya kwanan ka ya kare.
Shirin kamfanin Sharif Studios. Mataimakin darekta Babangida Sa'idu, ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mutuncin mace.
ثم لترونها عين اليقين.
ولتسألن يومئذ عن النعيم.
Ka zo kawo 'yar makota ciki. Jan musalla da kake yi yanzu, yaya matsayin sallar mu yanzu a wajen Allah?
Da yawa a cikin jami'an tsaro ake samun dilolin wiwi. Da yawa a cikin jami'an tsaro ake samun wanda ake zama da su a sha wiwi.
Hukuma ta hana sayar da kayan maye. Me yasa kayan maye ya ki karewa a ƙasar nan? Masu sha ba su taɓa cire kuɗin su za su siya sun nema sun rasa.
Faɗa da aljani ba daɗi, domin shi yana ganin ka, kai kuma baka ganin shi, amma baka ji ba. To, gashi nan Ciko ya biyo gettai.
Hakika ciko ya biyo gettai.
Duk wanda ya ɗauki gaskiya kamar ya ɗauki wuta ne ya riƙe a hannunsa.
Na gaya maka cewa mai garin nan gaba ɗayanmu muna ƙarƙashinsa ne, kuma ƙasar nan da kake ciki ƙasarsa ce, amma kamar ɗan mai gari kai ka je ka keto da shi ta cikin jama'a, wai yayi laifi ka kawo shi ka kulle.
Shi wanda aka zalunta ba ɗan adam ba ne? Bai kamata a biye mai hakkinsa ba? Ko ba mutum ba ne shi?
Dakata! A wajen kai ke dan adam, a wajen mu talaka ne kaskantacce.
Kaskantacce shine mutumin da bai san mutuncin kansa ba kuma baya kiyaye mutuncin kansa.
Wannan ma ai rainin hankali ne. To mi na ci, mi na sama da ni suka ci, mi na ƙasa da ni suka ci.
To irin waɗannan 'yan sandan su ne za mu bari, su ne za mu ɗauka, mu ce su ne za su riƙe amana jama'a, ba za a kore su ba.
Talakawa iko na ne, sai yadda nake so zan yi su.
Ka ji tsoron Allah.
Bil haƙƙi.
In dai ina raye kuma ina da lafiya, zan yi amfani da ƙarfina da ilimina da basirata da duk wata dama da Allah ya hore min in ga cewa cin kashin da ake wa talaka ya kawo ƙarshe. Wannan hawayen da na zubar da idanuna, ina tabbatar muku da cewa ban zubar da su ba. Su ma azzaluman da suka aikata wannan abin, wallahi sai sun zubar da nasu hawayen lokacin da suke nadama. Sai na sa su yi kuka da idanu.
Malama mai jidda, wannan Malam Sa'id kenan. Wannan masoyinki ne cikakke, domin ku ya zo ya karɓi soyayyarki, ya ji ya gabatar da kansa, saboda kin san shi ba shi da matsala.
Assalamu alaikum. Sannu ku dai.
Barka dai.
Kuna lafiya?
Lafiya kala. Yayi kenan.
Oh, yayin ki ne? Assalamu alaikum.
Amma alaikum.
Mama? Me ya kawo su Yusuf ƙofar gidan nan?
To ina zan sani? Banza ai ba ta kai zomo kasuwa.
A karama kallawa malamai magada annabawa.
To amma me suka zo gurin Farida, gurin mai jidda?
Wai yanzu shi haka yake?
Ai na faɗa ma wannan bawan Allah da kake ganin sa, ra'ayin riƙau ne da shi, idan ya kafe akan abu babu wanda ya isa ya canja shi. Yadda ka san fa mutanen farko haka yake.
Jojo, ka bari kawai, ka bani da shi. Ni na san yin zan nan da shi.
Allah abokina.
Ka fa san halina fa. Duk abin da ne ni yayi sai na yi. Duk abin da na sa a gaba in dai na ce sai na yi to sai fa na yi.
Ai abin haka yake, ai ka san kan tsiya. Wannan shine chak chak bindo, I want to do like do. Kai ka ga mu gaba ɗaya mu kallafa duk mun sa.
Ni wallahi ban gama gular ba na je ta kasa.
Kalla wata kafiyar na ce.
Ayi mana to ai
sai ka ce wannan ka san yin sunanta? Taɓa wani ka ji hadisi.
Kuma.
Ban
Mama, ya kamata ta gane cewa duk da cewar ita bazawara ce, bai kamata a ce ta nemo wanda za ta rasa ta aura ba sai abokin su Yusuf Jojo. Kuma tsakani da Allah, kaf unguwan nan babu wanda bai san halin Yusuf Jojo ba, tsakani da Allah. Sannan ke, magana da nake yi miki ba wai ina miki gaya miki haka ba ne don in cuso miki abokina Sadi ba, a ko ɗaya. Ina miki ba haka ne don ki samu tarbiyya ta gari, ki samu abokin zama na gari. Kada ki manta an ce ka nemo wa 'ya'yanka uwa ta gari, haka zalika aka ce ki ma ki nemo miji na gari. Saboda kin san cewar abin da yasa ake cewa mutum ya nemi uwa ta gari, ya nemo 'ya'yansa uwa ta gari, yawancin 'ya'yan da kake haifa suna bin dangin uwa ne. Allah ya samu dace.
Amin amin.
Allah kiyaye. Ni zan tafi makaranta.
Aure ibada.
Lallai.
Amma Jidda, ina so in tabbatar miki da cewa da aure nake son ki ba da yaudara ba. Kuma ina so ki bani dama da ƙwarin gwiwa da zan je in samu iyayenki domin in nemi aurenki.
Na amince maka, Sa'id. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Dama mamana tana so ku shiga ku gaisa.
A'a ba. To zan iya zuwa haka?
Me zai hana?
Daman ni nace ta turo min ka, yana son ganin ka.
Allah sarki.
Abin da nake so ka sani shine, ka san me Jidda bazawara ce? Ma'ana ta taɓa yin aure.
Na sani, mama.
Alhamdulillah. Abin da nake so da kai shine ka dubi girman Allah da ma'aiki. Ka riƙe ta bisa amana. Amana ce a wajenka. Ka gan su nan su su uku? Har da wannan saurayin da ka gani? Su Allah ya bani. Daman ‘yar uwata tana aure a Kaduna, mahaifinsu kuma ya kwanta dama.
Allah sarki. Allah ya ji kansa. Kuma insha Allah mama ba zan baki kunya ba. Zan kuma riƙe mai Jidda amana. Insha Allah ba zan zalunce ta ba.
To, na gode, Allah yi maka albarka, kuma Allah isa yanna Allah ne.
Amin amin. Ni zan koma, mama.
To, har za ka koma? To, mun gode, ka gaida gida.
Eh, ga wannan.
A a a a a a a, da wahala haka?
A ba komai.
To, an gode. Allah ya albarka.
Nan daga samun ɗinka.
To, a gaida mutan gidan.
Yau dai ka je ka ga mama na ta ganka, daman ta matsu da sai ta ganka.
Gaskiya ne na ganta. Kuma insha Allah yadda take ƙaunata ni ma ba zan watsa mata kasa ido ba.
Ai mama na bata da matsala saboda duk abin da na kawo mata ko da bai kwanta mata ba tana son shi.
Yanzu nan ina komawa gida zan je in samu mahaifana a turo gidanku a nema min auren ki gaskiya.
Da wuri haka?
To ai gara ai sauri ai a wuce wurin. Ko ya ke gani?
Gaskiya ne kuma.
To a kawai baki wani zai sirri ya ɗauke ke gaba da ke, ai gara in sauri in hatta ma ko haka ba. Wallahi zan koma.
Sai yaushe?
Sai mun magana ko?
Okay to, na gode. Sai mai magana.
Amma wa alaikum assalam. A'a, me jidda?
Mama, aiki kuma kike?
Aiki nake mai jidda, a yau ina farin ciki da Allah ya haɗa ki da Sa'id ɗin nan. Daga ganin yaron nan ɗan babban gida ne.
Ni kaina mama ina cikin farin ciki saboda na san Sa'id zai riƙe ni amana. Ba zai taɓa bari hawaye na ya zuba ba kamar yadda ya zuba a baya.
Alhamdulillah. To mai Jidda, yaushe kuma ya ce zai zo?
Ya ce zai kira ni a waya kafin nan zai turo magabatansa amma.
Alhamdulillah.
Haba Hajiya. Yaushe za ki tsaya dan Allah kina sauraron wannan shirman da wannan yarinya take nema ta yi?
Ai dama na san ciwon ba so kake ne aure ba saboda ka kama abokinka na ce ba na son shi, to dole ne sai na so shi.
Ke dan lafiyan baki da Allah, ni za ki ga wannan shirman? Buge ki wallahi.
A kaga da Allah tsaya. Ta kai fa zaka je makaranta. Mun daɗe muna kukan Allah ya kawo mana lokacin da hawayen mu zai share mana hawaye. Ka zo ka ce za ka ɗaga mana hankali a gida? Ba zai yiwu ba. Me Jidda, Allah miki albarka. A yau cikin farin ciki nake. Me Jidda, yau kukan mu zai ƙare.
Sai an jima.
Ɗauko roban nan mu je mu yi aiki. Mai Jidda, Allah miki albarka.
Abokina, sai dai in ce ka yi haƙuri. Allah ya sauya maka mafi alkhairi. Amma gaskiya Farida ta yi zurfi a cikin tunanin wani gaskiya.
Babu komai. Da abin da ga bai yiwu ba daga Allah ne, haka zalika wanda ma yi daga Allah ne tun fil azal.
Gaskiya ne.
Dama na sa ban yafi ƙarfin ka, amma dai na saka ka ne kawai a cikin maganar. Babu komai, na haƙura da ita. Allah ya canza mana mafi alkhairi.
Amin ya rabbi. Allah ya samu dace.
Shikenan, ni kawai zan ji nan dai ma dai zuwa anjima kawai.
To ba matsala, Allah ya taimaka. In na shigo zan nemi kan insha Allah. Allah ya kiyaye.
Ma'aurata ne da ke min yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Na yi wadace tun da gashi kina ƙaunata, kin so mai sanki haka shi ne ya fi cancanta. Zan baki kulawa a gare ki na nuna bajinta. Riko na hakika a gare ki ba zan yi sake ba.
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa,
Ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ƙwarya ta da ƙwarya ni da kai mun yau daidai. Mun samu fahimta a tsakani amma sai dai sanda nake ma ya zarce na ka gani na daidai. In ba da kai ba ai ba za a gano far'ata ba.
In dai soyayya ce na yau dace duka an shaida. Sai da na tantance mai kyan zance da halinta na yarda. Ni da ke mun dace kuma farance kai na wani ba da. Raina na sadaukar kan soyayya.
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ma'aurata ne da ke min yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Kai kan zama mafici da lokacin zafi, haka ma sanyi idan ya zo, ka zama mayafi. Idan kai ne ruwa tilas ne kuma in zama kifi, ka zama abokin rayuwa ta sai da kai zan numfasa.
Ina nazarin haɗuwar mu da ke, har kwana tashi mun yi sabo da ke. Har dai nake babu rayuwa in babu ke, zan riƙe ke kwanda ba ki shan
Ma'aurata ne da kai mun yau dacewa.
Ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Zan riƙe alkawari kuma za na kula kan soyayya. Za na saya maka duka mutunci ba na so ka ji kunya. Jini da fata zan yi ma ɗauki kuma yanzu na shirya. Eh, kai za na tara na riƙe ba jin kunya.
Ma'aurata ne da ke min yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Eh, ma'aurata ne da kai mun yau dacewa, ta ko'ina mun yi daidai ba saɓawa.
Ina so na ɗan nemi wata alfarma a gare ka.
Alfarma kuma? Ta me?
Ina so ka riƙe ni amana saboda mu ƙaryata maƙiyanmu. Su ƙaryata kansu da kansu akan irin abubuwan da suke faɗa a kanka.
Kar ki damu.
Kuma ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu na yi miki alƙawari ba zan cutar da ke ba. Kuma ina nan tare da ke mutuka raba. Babu abin da zai faru in Allah ya yarda.
Na gode sosai.
Ni ma na gode.
Amma dai a nan za ka kwana ko?
Kai, a'a. Gaskiya gida zan tafi. Kin san ko sati ɗaya ba da aure na ba. Kuma na san tana can tana jira na. Kin ga babu daɗi. Dan ina jin gidan tashi tafi.
Ah. To ka zauna ka ƙarasa shan lemon ka mana.
Sai dai ƙarasa wannan, amma wannan ai ba zai shanye ba.
Kar ka damu. Ina son ka sai wani bin ƙawata kake, ni ma wallahi yanzu sai dai mu buga da ita. Zan tafi gida. Sai ka kwana a nan.
Lafiya?
Haba sai. Dama abin da mutane suke faɗa a kanka gaskiya ne.
Me ya faru kuma?
Yanzu kai dacewa ne a ce idan ka fita ba za ka da gidanka da wuri ba. Idan kuma ka tashi dawowa gidanka sai ka taho min a maye.
To shine duk ke damu kanki. Me wannan ai ba wani abu ba ne ba. Ji ni mura ta dan kama ni shine na sha maganin mura. To ina jin wajen shan maganin ne sai na overdose. Shine kai, amma ba wai wani abu ne. Ki je damu kanki da Allah, wannan ba wani abu ba ne. Kawai ki zo kina wani damu kanki dan kawai. Kin ga na zo na makuwa ce kawai, ba wani abu ba ne. Kin zan tashi in je in yi wanka. Ni baccin da ma bai isa ta yi ba wallahi. Ki daina damu kanki ba. Ki daina damu kanki ba.
An wanke kama kaza ko.
Wai ka san yadda nake gida jiya kuwa?
A.
Ai ni ban san yadda aka yi ba, gaba ɗaya sai dai gani na ne akan gado da safe kawai da takalma ma na kwanta ne bacci.
Da bayani kenan.
Ai yana jin yarinyar nan ta samun wani raba a cikin lemu jiya nan. Allah da gama.
Ka share ta kawai. Ka san su mata fa zuba ya su sai da wuta.
Burinsu kawai a cure ko a rugurguje ko a warware, kasan su zuma ne su sai da wuta. Su mun taɓa ma fa su fa kenan fa.
Allah sai na mata rashin mutunci. Idan muka haɗu da na gurza mata rashin mutunci Allah.
Wanda kana da za ka mata caccaka bindo a wani dula do. Ah!
Mejida! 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 Mejida!
Na'am.
Suma. Na san zaki mamakin dina da wayannan bayan Allah. To ba wasu ba ne ba illa kawai na. Kin gani? Sun ce mun suna so su zo su gaisa da amarya ne, shi sa ni ɗauko su na kawo su domin ku gaisa.
Ƙawayenka. Ai bai kamata a ce mata ne ƙawayenka ba. Kamata a je su samu mata ɗan uwansu, amma ba kai ba.
Dama baka sanar da ita kana da ƙawaye mata ba?
Ai ni baki san tarihi na ba ne. Tun ina ɗan ƙarami ni ba ni da wasu kawai in ba mata ba. Kin gani? Inda abin ya samu asali kenan.
Sa'id, ai kamata iya ce ka sanar da ita. Tintini ba sai yanzu ba. Ina da shakkar da yake shi yasa bai sanar da ita yana da ƙawaye mata ba.
A'a, babu wani magana shakka. Ni ba shakka ta nake ba. Ina so ne ta gara wayewa ta zama ɗan birni. Kin ga idan na kawo ku cikin gidan da ta ai ba na abu ne. Haka ne? To yanzu sai yaushe kenan? Ko? To shi kenan, yadda ta zama.
Haba Sa'id, me kake son mai da rayuwarka? Kana so ka mai da kanka ne kamar wani ɗan daudu alhalin da mutunci ka, kuma ina cikin gidanka.
Ban gane me yake nufi ba.
Me alaƙarka da waɗannan karuwan? Me alaƙarka da waɗannan ƴan iskan ƴan ɓata gari?
Ni ke gaya wannan maganar? Wa'annan mutanen da ke gani sun fi ki daraja a idona, sun fi ki kima, sun fi ki mutunci a wurina. Su ne abokanaina, kuma su ne abokanan rayuwata. Ke zama na kike a gidan nan kuma zaman kaddara, dan kaddara ce ta haɗan da ke. Kin manta cewa taimaka miki ne? Kin manta yawan fitsari ke yi aka makala min ke na taimaka miki na aure ki?
To me yasa ka aure ni? Ka san ina yoyon fitsari, kai da na san haka halinka yake?
Me yasa kika aure ni baki neman sanin halina ba?
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ni ma Allah ya isa tsakanina da ke. Ki mutane. Ki je. Ni na hankali kawai.
Jamila, wannan wace irin rayuwa ce? Wani irin yanayi ne mai wuyan fassarawa? Ba zan iya zama da mutumin da ya ɗauki mata tamkar 'yan uwansa maza ba. Ba zan iya rayuwa da mutumin da ya ɗauki giya kamar ruwan shan shi. Ba zan iya rayuwa da mutumin da bai san mutunci na ba. Wiwi ma ta fi mutunci. Ba zan iya ba.
Ki yi haƙuri mai jidda. Sannu a hankali Allah zai samar da mafita gare ki.
Ai ba wata mafita da ya kamata illa ya sake ni, na koma gurin iyayena, na samu mutane masu mutunci, shine kawai mafita.
Sannu a hankali za ki fahimtar da shi lokacin da Allah zai kawo ƙarshen komai zai daidaita.
Kai.
Kai fa matsala ta da kai ƙaramin ƙwaƙwalwa ne da kai.
Za ka wani. It's my nature. It's my nature. Kai ki da. Duk yanzu ma gida nake so in tashi tafi.
A hakan zaka tafi gida?
Idan za ki iya tuƙa na mota mu je sai ki kai ni gida, in kika ajiye sai ki wuce. Ko? Ta tashi mu je mana. Riƙe ni.
Allah mu tafi malami ni kai sai rigimar tsiya, kai ba wani ƙwaƙwalwa ba. Sanda nace maka kar ka sha wannan abin ka tashi ka sha shi da yawa.
A to shi kenan. Mu je.
Mu je.
Mu je. Zo. Mu je.
Yanzu mai ji da kina sane da rayuwar da Sa'idu yake ciki, amma kika ja baki kika shiru baki sanar da mu ba, mu kuma ba mu san halin da ake ciki ba.
Haka ba ne ba Umma. Ba na son na ringa kawo ƙarar shi ne, saboda ba na son rashin jituwa ya shiga tsakaninku. Yanzu ma abin ya kai makura ne, sha sa na zo na faɗa miki.
Haba mai jidda, ai wannan ba abu ba ne wanda zaki gum da bakinki. Haƙƙinki ne fa a kansa. Ko magana ce ta aure ba maganar wasa ba ce. Saboda haka bai kamata ki ja baki ki shiru ba. To abin da nake so da ki, duk sanda irin wannan ta sake faruwa, ki yi ƙoƙari ki sanar da ni, kin ji ko? Ba zan lamunci wannan al'amarin ba ko kaɗan.
Insha Allah.
Yanzu ina Sa'id ɗin yake?
Ya fita ne, sha sa ma na zo yanzu.
To duk inda ya shiga ma ni zan neme shi.
Na gode sosai. Yanzu in bari na wuce.
To shikenan. Kake ƙara yadda ki ci gaba da zama a cikin wannan yanayin, kin ji ko?
Insha Allah.
Allah ya miki albarka.
Amin, na gode. Sai an jima.
Yawwa, ki gaida gida. Irin wannan al'amari, wannan wani irin shashashen yaro ne, in ban da sakarai ka haɗu da yarinya mai ladabi da biyayya irin wannan, ka yi wa sarere da ita, ka dinga nema ka yi mata riƙon sakainar kashi, to zai haɗu da ni, san ba zan lamunci wannan al'amarin ba.
Wallahi ko ba da ban karko ce na kware ba, Allah da sai na ranga da kiɗan sallah. Allahu akbar.
Kai Allah. Kai gaba ɗaya kana da matsala. Dan abin da kake sha shi duk zai saka haka kama wani kai ladan ne zaka kira sallah.
Gaskiya kana da matsala.
Shikenan, no like that. I miss my darling.
Ina zuwa, ina zuwa. Hello Hajiya. Eh? To shikenan. A zan zo. Ga nan zuwa insha Allah yanzu. Yawa sai na zo.
Ya kai abokina.
Wannan yare ce kika ƙara ta wurin Hajiya.
To shine zaka wani ɗaga hankalinka, me abin tashin hankali a nan?
Ai sai ka je ka ji abin da za ta ce ma. Amma wallahi tallahi da a ce kishiyar baba ka ce wallahi sai na zazzage ta wallahi.
Kai da Allah tana uwar tasa?
Kai fa kana da matsala fa.
Ina zuwa.
Ta dinga zuwa tana abin nan ɗin.
Hello?
Kai fa in ka bugu fa ba kai.
Halo kara bai ba kara wace ikon Allah nake kallo.
Haba sai. Wannan wani irin shashanci ne? To wallahi tun da wuri, tun wuri na gaya maka kai maza maza ka canza wannan mummunar ɗabi'ar da ka ɗauko.
Domin ba zan lamunci wannan sakarcin banzan ba. Dan kaga yarinyar nan tana da haƙuri sai ka dinga zaluntar ta? Akan me?
Ki haƙuri Hajiya, insha Allah zan canja.
To ya dai rage naka. Na kuma gaya ma ka kiyaye ni tun da wuri, ka guji Musa kafa wando ɗaya da kai, kaji na gaya ma. Wannan ya zamo shine na farko, ina fatan ya zama shine na ƙarshe, kaji ko?
Insha Allah za a canja.
Kamar gaske. Yana wani sun kui da kai.
Akwai ɗaurin sanyi a gidan ne? Da na sha rana ne wallahi. Zan fita. Sauran kuma ki ƙara kai ƙara ta karo na biyu.
Ba wai ina kai ƙaranka ba ne domin a wulaƙanta ka. Ba ni da niyyar haka, illa al'amuran ka su daidaita.
Al'amura ne. Wa ya gaya miki ina so al'amura na su daidaita? Aiki ba su haka kawai. Na fi son su haka. Ba na so su canja. Abin da nake sarki shine idan kin ƙara kai ƙara ta gurin Hajiya, wallahi sai na su da ke a cikin gidan nan. Kina ji ko?
Cin zarafi ma su suke ta yi kan aure, duba, duba, zo duba. Wasu sun ɗau aure abun wasa, duba.
Allah ya shirye ka.
Babu ni, san babu ne, ba ne ba aure. Cin zarafin aure.
Ke?
Me yake haka a zaune haka? Eh.
Saboda har yanzu baka daina shan giya ba?
Ke so abin da ke so da ke so. Ki tashi ki bani wuri, ina so in ɗan kwanta a nan, in huta a nan wurin ne. Yau a nan nake so in ɗan huta. Kawai abin da nake so da ke ba wata magana.
Ba ka ga karatun Ƙur'ani nake? Ba za ka dubi darajarta da martabar shi ba?
Sorry. Sorry. Ya haƙuri. Astagfirullah, astagfirullah. Sorry, sorry, sorry.
Babu ni, san babu ne, ba ne ba aure. Cin zarafin aure sai mu daina. Ka ma da ba ne ba, duba ba ne.
Ki ma banda abinki, in ne na ki na ɓata lokaci. Wannan ba ta amsa sallama ba. Mu je da Allah.
Ba ne ba, duba ba ne.
Wallahi tallahi ba ka shigo mana karuwa cikin gida ba. Ka kama karuwa a cikin ɗaki na. Ni kawai akan karuwa za ka mare?
Idan ki ƙara shiga min rayuwa sai na miki rashin mutunci da baki taɓa tunani ba. Umi!
San zaki mamakin gani na a hako? Turan da aka ɗora min aure da ke aka kawo ki gidana, rabin da ya yi murmushi irin wannan. To wancan karin ma na yi amfani ne da wannan murmushin domin in cimma wani burina. Kuma na samu na cimma burina. Yanzu kuma akwai abin da nake so in gaya miki. Na san zaki mamaki ko kuma ki ce menene nake so in gaya miki. Mai Jidda. Ba wani buri nake da shi ba a cikin zuciyata illa ina so in sake ki, ki bar min gidana domin in ci gaba da yin rayuwata yadda na saba yi da. Saboda dama an auro min ke ne domin a hana ni rawan gaban hantsi. Kuma sai gashi auren kin da aka yi min bai min maganin komai ba. Shi yasa nake so in sake ki, ki fita ki bar min gidana. Mai Jidda, ki je na sake ki saki uku. Ki bar min gida.
Zan tafi kamar yadda ka umarce ni, kuma na ji daɗin rabuwarmu. Kuma ina mai fargaban sanar da kai cewa ka fita da siffan maza a gare ni. A yanzu ne na tabbatar da cewa gaba ɗayan ku ba ku da amana. Ba ƙarya Hausawa suka yi ba. Duk macen da ta mai da namiji uba, to tabbas za ta mata marainiya. Zan tafi kamar yadda ka umarce ni da daban maka gidanka, kuma ina mai farin cikin rabuwata da kai. Yanzu ne zan tafi mai rayuwa cikin 'yanci ba tare da wulaƙanci ba.
Yana ɗaya daga cikin hukuncin ki ɗaukar ₦50,000 da na ba karo da kika daka. Kuma ita ma idan akwai wanda kike tunanin zai iya karɓi miki, ki turo shi ina jiran shi.
Allah zai karɓa, kuma kana kuka za ka zo ka.
Allah sarki. Kai, Allah sarki mai Jidda. Mai Jidda.
Wannan shi ne labarin da ya fi kowane labari muni a gare ni. Wannan shi ne hujjata na ƙin zama da wanda nake aure, saboda yana cikin jinsin masu yaudara. Aurena da wannan mutumin. Ina roƙon kotu ta duba ni, ta raba ni da wannan mutumin. Ba na so.
A kotu ta ji dukkanin hujjojinku kuma ta gamsu da dukkanin bayanan da kuka yi.
Aure ibada ne muka duba, amma wasu sun ɓata fuskarsa. Cin zarafi ma su suke ta
A alal hakika dukkaninku masu kuskure ne ga junanku, amma ban ji daɗi ba a game da yadda kowannen ku yake ƙoƙari yadda sai ya nuna laifin ɗan uwansa ko ya ga laifinsa. Babban abin al'amarin shi ne yanzu Malam Usman, kowannen ku ya cutu tabbas. To amma Malam Usman, idan aka ce ita mai Jidda ita ce ta zamana ta cutar da kai ko ta zalunce ka, ko kuma ke mai Jidda aka ce Usman shi ne cutar da ke ko zalunce ki, to abin akwai duba a cikin al'amarin nan. To bisa wannan dalilin ni abin da nake gani ina ba ku shawara a matsayina na musulmi ɗan uwanku, ba na so in danganta wani laifi ko rashin kirki da kowa daga cikin, amma babban al'amarin da muke so shine ku yafe wa juna, ku rungumi juna, ku yi haƙuri da juna, ku zauna lafiya. In Allah ya yarda babu abin da zai biyo baya sai alheri da albarka a cikin wannan zama naku.
Mai Jidda, gani a gabanki. Hawaye na zuba a idona.
Zaman da ne da ke tsawon wata 5, sai ji da ba mu ga wani abu na asha ba. Ba abin da baki mana na mutunci ba. Ga da'a, ga yadda kika riƙe mu. Dan Allah ki yi haƙuri. Usman in Allah ya yarda ba zai sake miki irin abin da ya miki ba. Zai kula da walwalarki, zai kula da ke, zai kula da rayuwarki. Ba na so mu rabu da ke mace irin ki mai mutunci da sanin ya kamata. Ki yi haƙuri dan Allah.
Usman, dan Allah ka daina zancen rabuwa tsakanin ka riƙe aurenku da amana, ka ji Usman, dan Allah.
Ba komai Umma, ku zan ba wa haƙuri. Kuma insha Allah ni dai a wurina kuma ya wuce. Me jidda, Allah sarki, ki yi haƙuri, ki kuma gafarta mu akan irin mummunan zato da na miki. Ashe da ni da ke jirgi ɗaya ne kwaso mu. Ban taɓa sanin cewa mu ma a cikin jinsin maza akwai wanda za su aikata ni irin abin da aka aikata miki ba.
Cutuwa ko rashin jituwa ba shi ba ne abin dubawa ba, Usman. Ya kamata mu duba yanayin zamanmu. Ya cancanta mu zauna da juna ko bai cancanta ba.
A tunanina mun cancanta da juna. Ba don komai ba illa saboda da ni da ke duk mun faɗa matsala iri ɗaya. Akwai nauyi da ya rataya a wuyanmu daga ni haki. Nauyin da ya rataya a wuyanki shine na goge wannan baƙin fenti da wa'ancan mata na wasu kaiwa jinsin mata a wurina. Haka zalika ni ma kuma abin da ya rataya a wuyana shine goge baƙin fentin da mazajen da kika aura a baya suka shafa wa jinsin maza a gurinki. Sakamakon haka ina ganin ni da ke mun dace da juna. Ni da ke za mu iya zama mu kyautata wa juna, mu nuna wa duniya cewa ba haka mata suke ba, haka zalika ba haka duka maza suke ba.
Amma ban ki ba, kai ne ka yanke hukunci wanda ya daɗe ina jiran irinsa. Kafin na aure ka, sai da muka kai ruwa rana da iyayena.
Haka zalika ni ma akwai dalilin da ya sa na aure ki. Ni ma na tsaya takara ne. Sai aka nuna cewa wanda zai tsaya takarar ƙaramar hukuma ba zai iya tsaya wani takara ba sai yana da aure. A hakan dai shugaban ƙaramar hukumar tamu mai fita shi ya zauna da ni ya nuna min cewa kar in damu, zai nemi wacce zan aura. Shi ne ya kawo ki har ya matsa min akan lallai sai na aure ki, na aure ki. To da ƙarshe ma ya kasance dai ban yi nasara a siyasar ba. Amma a halin da ake ciki yanzu, mai girma gwamna ya yi alƙawarin zai bani wani muƙami wanda zan yi sakamakon gwagwarmayar da aka yi tare da ni.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. A ni na ji daɗi kuma kotu ta ji daɗi bisa wannan yafar juna da kuka yi. Allah ya albarkaci wannan aure naku kuma Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan yafiya da kuka yi wa juna. Allah ya muku albarka.
Wato kin iya girki. That is why I love you.
Kamar yadda ka iya san kayan girki ba, I love you.
Thank you.
A ƙofar zuciyar ki dare na ya sauka. A ƙofar rayuwar ki safiya ta sauka. Kuma a nan ne inda zana mutu ko kwana rayu. Domin so halitta ce.
Matata ce, babu wanda ya kai ni sanya ga cewa ta rayu. Lokacin da na fara haɗuwa da ita, na haɗe ta ne lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin su yi mata illa. A ƙoƙarin cetanta, sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki katako ya Buga mu.
Wani mataki ko sharaɗi na so ka taɓa cikewa a rayuwata, Salim?
Bai kamata ki daga hankalinki akan wannan ba.
Ban san daga inda zan fara ba.
Ki fara ta ko'ina, wannan ba damuwa ba. A companion, a life partner, and a stranger entangled in a web.
Zara'u, dan Allah ki haƙuri. Kake manta alƙawarin da muka yi da juna.
Ba laifi na ba ne. Ban iya so ba. Idan ina son mutum gaba ɗaya nake son shi.
Na so na samu fargaba game da irin damuwar da kike yi, ki mai da al'amuranki ga Allah.
A companion flatters and gives you attention when you are in need. A life partner is ready to make sacrifices at all times.
Ni kamara?
Dan akwai abin da ya fi mari muni zan miki shi.
Kai fa taiwa laifi ba Allah.
Ni kaina na fahimci haka.
Kawai ki buɗe bakin ki ce kawai kina son ki ci amana.
Sadiq Movie Tone presents a Musti Junior film, Bako.
Masoyi ko mashirmaci. Haka soyayya take?
Ina son ka adana kalaman ka kar kai ka zubaro ka.
Ina son gaya mana abu ɗaya, ka kiyaye kanka. Idan ka sake buɗe bakin ka faɗi wata kalmar da ba ita ba kenan, ina tabbatar maka da cewa iyayenka ma sai sun nemi inda za su ɗauko ka sun rasa.
And a stranger is unpredictable. In the stillness of the night, a figure appears in the dark. Whose figure is this? Find out in Bako.
Yanzu umarnin wannan zaki bi?
Zan ɗau mataki don ba zan tsaya ina kallo haka ta faru ba.
Dan Allah dan Annabi kai shiru ka ƙyale ni.
Ina zaki je?
Starring the King of Kannywood, Ali Nuhu, the Sizzling Siren, Rahama Sadau, and Nuhu Abdullahi, with others.
Ina son ta. Ba zan iya cire ta a raina ba. Amma wallahi da in ganta da wani gwara in ga gawarta wallahi.
Subhanallahi.
Wallahi sai na tabbatar muku abubuwan da na faɗa.
Story and screenplay by Jamilu Nafsin, produced by Musti Jr. and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Bako.
Rayuwa ta bata da amfani. Babu abin da ya rage mu. Ba jin daɗin rayuwar sani ba. Tunda wannan magana ta fita kenan.
Get set to see a thriller that will stun you. Bako, coming soon.
Kai ne Musa ko?
Eh, ni ne.
Ni na kashe yayi Yushau. Ni na kashe Shamsiya. Ni na kashe Nura. Ni na kashe Innata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yanzu ma ni na yunƙurin kashe ki.
Ina son ka sake ni. Ka kuma daina sona kwata-kwata in dai kana son na ci gaba da rayuwa. Kama daina son kowa a duniya.
To ki fara ƙina. Ki tsane ni. Ki guje ni, wataƙila ni zan iya koyi da abin da kika aikata.
Mikiya Entertainment.
Lallai a yanzu bayan mahaifiyarka za ka iya kashe Zara.
Duk wanda yake son ka sai ka kashe shi. Ƙarya kake yi.
Zulumi. Shirin Nura Umar Manaja. Zulumi. Zulumi. Rubutawa tare da tsara labarin shirin Nasir S. Gwangwazo.
Ta yiwu ni ma za ka iya kashe ni idan za ka samu mafita daga gare ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko mahaifanta, domin su ne waɗanda ka fi kusa da su.
Shiryawar shirin Yusuf Bello ɗan Ƙunda. Zulumi. Zulumi. Ba da umarni Aminu Saira.
Ke da ba gani kike ba, Me yasa kika zo kika zauna kika girke kanki a gaban talabijin haka?
Ka sani ko duk abin da aka faɗa maka wasa ne? Ina gani?
Wasa? Wa ya gaya miki ana wasa da makanta?
Baban gida. Ɗazu muka yi waya da Hajiya ta ce in gaishe ka.
Ina ansawa. Hello? Hello? Ah, jibi ya yi nisa, ki taho gobe mana. Ki taso da asusuba, zuwa farko. Wala ki taso, kin ji?
Ina akuya za ta da kayan teki, ina gayu zai shiga da amarya makahuwa gurguwa, amma sai ya ce idan ungulu za ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta.
Da kasashiya, gurguwa. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shiga.
A'a, kaka soma.
Ta faru ta ƙare.
Me zan gani?
Diyarsu miskiniya ta shiga tarkon tantiri azzalumi, ya yi auren manufa yana gana mata. Karuwai su ne bakin gidansu.
Mutuwa zan yi.
Ta ƙare.
Ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya.
Na zuba mai sai da ya soyu, sannan sai na kwara ruwa. Na ɗauko kayan wayannan abubuwan na zuba taliyar.
Da cokali biyu kake cin abinci ne? Don Allah ka daina.
Na aji.
Ta faru ta ƙare.
Duk abin da ya faru da kai ka siya wa kanka. Haba yaya, ya za ka ce za ka datsa soyayya ka da bani.
Saudat.
Ta faru ta ƙare.
Baban gida. Ya na ji ƙarar abu ya faɗi.
Ina gyara kujerun ne na ɗaya ɗan gyara.
Na ɗauka ko faɗuwa ka yi.
Ta yaya zan faɗi?
Ta faru ta ƙare.
Gaskiya baka da kirki.
Wace ce baban gida?
Dan me ka yaudare ni? Ai ka ce zaka aure ni.
Yaudara ce ne miki ba?
Ciki ne da ita. Ciki, ciki. Asiya wadda kai wa ciki, dan wadda ce.
Asiya ai tatsi ce.
Dan mun je za ka yi bayani.
Na zan je ba inda za ka je wallahi.
Ta faru ta ƙare daga kamfanin Birniwa Productions. Shirin Yakubu Yankubu, labari tsarawa Ibrahim Birniwa, shiryawa Alhaji Sheshi. Ba da umarni Malam Aminu Sayar. Ta faru ta ƙare, ku nemi naku a kasuwa.
Babu ne baba aure, duk da aure kun ga ibada ne. Ba ne aure, ba ne san ba aure, babu ni ba aure, babu ni ba aure. Aure ibada ne muka duba, amma wasu mu sun ɓata fuskarsa. Cin zarafi ma su suke ta yi kan aure, duba, duba, zo duba. Wasu sun ɗau aure abin wasa, duba. Babu ni, san babu ne, ba ne ba aure. Cin zarafin aure sai mu daina. Ka ci amanar ta, ta ci amanar ka, ta fita ba izinin ka, ka ci amanar ta a waje. Ba